Don samun sabon littattafanmu, danna subscribe sannan ka danna alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum masu sauraron wannan tasha na El Ibrahim Production TV, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a wannan fili. A yau insha Allahu za mu ci gaba da littafin nan mai suna Matsatsibi, ci gaban littafin kundin tsatsuba na uku, wanda shahararren marubucin na Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Muna mai baiwa mai sauraron haƙuri na rashin jinmu da aka yi na wani lokaci, wanda hakan ya faru ne na waɗansu dalilai wanda suka sha ƙarfinmu. Amma yanzu da yardar Allah za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu. Kun ga ku tashi mu kama gabanmu da ɗaya tsautsayi ne in ji kifi. Gulzum ne ya yi wannan furuci. Ko da jin hakan ne sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, wannan shine abin mamaki, kare tallan tsire. Wai ya za a ce aljani ya fi bil'adama tsoro? Gaskiya Gulzum kana bani haushi saboda raguwar zuciya. Cikin tsananin fushi Gulzum ya yunƙura don ya make Jafaru in ya so komai ta fanjama fanjam, amma hakan bata yiwu ba. Sakamakon ganin wata iriyar ƙatuwar inuwa da ta lulluɓe su gaba ɗaya daga sama. Cikin firgici suka juya kawunan su sama don su ko abin da ya yi musu inuwar. Kwatsam sai suka yi araba da wata ƙatuwar macijiyar nan wanda ta cinye marjan nan ta zubo kawunan ta ƙasa reras barkatai ba kyan gani, suna fesar da dafi. Kafin ɗaya daga cikin su Jafar ya yi wani yunƙuri, tun ta lankwame su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafaru yayin da suka fuskanci kaɗan daga cikin azabobin muguwar guguwar da take cikin shafi na 16 a cikin kundin Tsatsuba. A can fara sarki Dujalu kuwa, Gulzum ya ƙwalla ihu cikin tsananin juriya da jarumta, ya daɗa mannewa da gudu, jini na zuba a cikin duga-dugin nasa. Amma bai fasa gudun ba har suka isa bakin teku. Kowa ya shige cikin kwale-kwalensa suka miƙe a kan ruwa. Shigar suke da wuya ne wata iriyar ƙatuwar macijiya mai tsananin tsawo kuma mai kawuna bakwai ta taso sama daga kan ruwan, ta riga bugun mutane tana farfasa kwale-kwalen nasu. Kafin wani lokaci ta zama sanadiyar gawarwaki a kan ruwa. Lokaci guda kuma ta wangama bakinta ta haɗe su Jafaru su duka biyar ɗin har ma da kwale-kwalensu gaba ɗaya. Su Jafaru dai sai gani suka yi an jefo su tasu duniyar tare da kwale-kwalen su sun faɗo gaban kundin Tsatsuba. A duka da Gulzum akwai wannan ƙaton rauni kuma jini bai daina zuba ba. Ko da zugi da raɗaɗi suka ishe Gulzum sai ransa ya ɓaci ya ce, ai kuwa tunda muka shiga cikin wannan hali a dalilin ceto rayuwar waɗannan yara ban ga amfanin hutunmu ba. Gwara ma mu ci gaba da shan wahala kowa jikinsa ya gaya masa. Kafin wani ya ce wani abu, tuni Gulzum ya daka tsalle ya buɗe shafin kundin Tsatsuba na 16. Take suka yi araban da hoton wata guguwa a samanta an yi rubutu kamar haka. Wannan guguwa guguwa ce ta masifai da bala'ai, an halarce ta kimanin shekaru 6,000 baya. Mai karatu shigo cikinsa ka sha kallo. Gulzum na gama karanta wannan jawabi ne a filin iska. Kundin Tsatsuba ta yi fitar burgu ta zuke su gaba ɗaya suka zama ‘'yan muni-muni suka fada cikin kundin Tsatsuba. Sai suka tsinci kansu a cikin sararin samaniya wata duniyar. Kuma an ƙudindine su cikin wata iriyar gagarumar guguwa mai tsananin ƙarfi. Saboda ƙarfin guguwar ne sai da ya zama cewar ta tala hannayensu da ƙafafunsu, gashin kansu ya tsefe sama kamar taron tsintsiya. Idanuwansu suka ƙwale, banda ihu da azaba babu abin da suke yi. Kwatsam sai suka ga wata surar fuskar bil'adama a saman su wacce ta saje da gajimare. Baƙin surar ta wangama baki tana mai ƙyalƙyala musu dariya. Al'amarin da ya ƙara jefa su kenan cikin razana da fargaba kenan. Ko da sarki Dujali ya zauna a labarinsa sai boka Hajar al-Makur sai ajiyar zuciya ya ce, ya kai wannan sarki, shin yanzu ka yi imani da addinin musulunci? Hakika wannan labari naka gaba ɗayansa yana nuni ne da nasarar mabiya addinin musulunci. Ko da jin wannan tambaya ne sai sarki Dujali ya bushe da dariya sannan ya ce, ya kai wannan boka, kai sani cewar abin da ya hana ni karɓar addinin musulunci, ya hana karɓar addinin musulunci shine ya hana ni karɓa. Amma kai sani cewar idan aka zo da labari ana faɗin hakikanin gaskiyar labari, domin idan na ɓoye gaskiya wataƙila a nan gaba za ta fito da kanta. Da wannan kalami nake yi muku ban kwana, sai ku tafi domin na sallame ku, dama iyakar hikayoyin da na yi muku alƙawari kenan. Cikin murna da godiya tsoho Ramna Kago, Ruziyal da Hajar al-Makuri suka tattara inasu inasu suka wuce daga cikin fadar. Daga nan suka ci gaba da tafiya da kafafunsu.
Sai da suka isa bayan gari sannan Ramna Kago ya yi girgiza ya ce, "Yanzu kuma ina muka dosa?" Rizal ya ce, "A yanzu kuma birnin Sin za mu je don mu samu waɗansu muhimman labarai a wajen Sarki Mazlush." Ko da jin haka ne sai Boka Hadarar Makuwar sai ya tsaki ya ce, "Kawai ka ce za mu koma baya." Rizal ya ce, "Ai ba laifina ba ne, abu ne akan tsari kamar yadda na ziyarci ƙasashe bi da bi har sai da na rubuta kundin tsatsuba. Na farko dai haka ma yanzu za mu bi wannan tsari." Kafin wanda ka cikinsa ya ƙara cewa wani abu, tuni aljani Ramna Kago ya su dai su bin a gadon bayansa ya yi sama da su ya nufi birnin Sin. Wannan shine abin da ya faru ga tsoho Ramna Kago bayan sun gama jin hikayoyin bokanya Tiziful Lukus a fadar Sarki Durjalu mai sirtaccen shayi. Shayin da idan aka sha shi ba a jin yunwa da ƙishin ruwa, kuma ba a jin barci da kasala. Al'amarin Boka Shamharu kuwa da Sarki Lukmanu kuwa, lokacin da suka shiga cikin ɗakin halwar tsafi a can birnin Bahazur, sai Shamharu ya zauna a gaban waɗansu ƙasaitaccen tsabunan tarkacen tsafi. Ya zura musu ido yana mai nazari da bincike, shi kuwa Lukmanu sai ya tsaya a bayansa ya kame kamar gunki tamkar almajiri a gaban malaminsa. Shamharu na cikin bincikensa ne sai ya ji motsi a cikin aljihun rigarsa. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin a saninsa bai ajiye komai a cikin aljihun nasa ba. Kawai sai ya zura hannun nasa a cikin aljihun mai zurfin rijiya gaba dubu, ya kwaso abin da ke aljihun nasa ya watsa a bisa teburin da ke gabansa. Bisa mamaki ne sai ga ashe Boka Jinshan ne da Boka Salbaini, Markawu Sabu, Aljanar Durfus da Bokanya Samaratu. Sai a sannan ne Shamhar ya tuno da cewar shi da kansa ne ya watsa su a cikin aljihun nasa. Shamhar ya dube su ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu sun kasance mutsi-mutsi a gabansa, sannan ya bushe da dariya ya ce, "Yanzu ko a nan a tunaninku za ku iya ja da ni? Shi yasa kuke tunanin yadda za ku aiko aljani Balbus ya zo har nan ya sato muku addan tsafi. Hakika kun tafka babban kuskure wanda zai zama muku abin nadama." Luqman ya kare wa Markawu Sabus kallo, sannan ya dubi Sarki Shamhar ya ce, "Ya shugabana, ai wannan Markawu Sabus ne wanda ya nemi matata Fatisa, na sa aka saka shi a cikin akwatin ƙarfe aka kulle shi a can kurkuku da ke ƙarƙashin ƙasa." Shamhar ya ce, "Ƙwarai kuwa shine. Abin da baka sani ba shine su Jafar ne suka fito da shi suka tura shi ya je ya samo musu kubar mai bitawar zarbi, har suka samu nasarar buɗe kundin tsatsuba. Kai Markawu Sabus, lalle ka cika tsinannen matsiyaci, domin duk bala'in nan da nake ciki kai ne sanadi. Inda baka je ka ɗauko kubar mai bitawar zarbi ba, da za hankali na a kwance ke. Lalle kai ne ka bankaɗo dukkanin sirri na duniya. Idan kuwa kana so ka tsayar da rayuwarka, dole ne ka sake rufe wannan sirri." Gurin haka ne sai Markawu Sabus ya risina a gaban Shamhar ya ce, "Ya shugabana, idan akwai yadda zan yi na rufe wannan sirri naka, zan yi ko menene, ko da ko zai rasa rayuwata." Shamhar ya tuntsire da dariya sannan ya ce, "Hakika akwai yadda za ka rufe wannan sirri nawa. Zan tura ku ku tafi zuwa aiwatar da wani aiki ku huɗu banda mahaifiyarka Samaratu, domin zan tsare ta a nan har sai kun samu nasara kun dawo gare ni, sannan na sake ku gaba ɗaya ku koma duniyarku. Idan kuwa ba ku yi nasara ba, zan kashe mahaifiyarka sannan kuma na hallaka ku gaba ɗaya." Kowar jin hakan ne sai hankalin Markawu Sabus ya tashi, ya rasa abin da ke yi masa daɗi a duniya. Lukman ya dube shi ya ce, "Haba ya jarumi uban jarumai, ka tuna cewar kai ne ka kara da Dodo Kiryano har ka ɗebo tsiminsa na tsafinsa. Kai ne aljanin da bai san tsoro ba, kuma kai ne sarkin sa'a da nasara wanda bai san ɓacin rana ba." Markawu Sabus ya yi yaƙi ya ce, "Haba Lukmanu, ai in dai jarumtaka ne nake takama da ita da tsakwaran ƙarfi ban kai ka ba. Me yasa kai baka tafi aiwatar da wannan aiki ba wanda za a tura mu yi?" Lukmanu ya shiru bai ce komai ba dan bai san amsar da zai bayar ba. Shi kuwa Shamharu sai ya bushe da dariya ya ce, "Wannan matsalar ku ce ko biyu. Kai da na san cewa ka fi Jinshanin Sulbani da Markawu Sabus ƙarfin sihiri a yanzu. Da haka dole ne kai zaka zama jagorar wannan tafiya da za a yi don samu abubuwa guda uku, waɗanda su ne zan ƙera kubar mai fitahul zarbin wacce zan buɗe fadar Saukatul Askur ta Sarki Azumil Gallar da na ɗauko kundin tsatsubansa. Kai kuma Markawu Sabus na san ka fi su hikima, rashin tsoro da juriya, domin gado ka kai wajen mahaifinka Larkur bin Sabus. Lalle kai ne jarumin wannan tafiya da za a yi. Kafin na gaya muku abubuwan da za ku samu mini, kuma na sallame ku.
Idan akwai mai tambaya ya yi tambayar sa na ji. Gaba ɗayansu suka yi shiru, sai Markawu Sabus ya ce, ya shugabana, tambaya ta guda biyu ne kacal. Ina so ka yi mana bayani akan wane ne Azumul Gallar. Tambaya ta biyu kuma ita ce, dama akwai wani kundin tsatsuba daban banda naka wanda su Jafar ka sace? Ko rajin wannan tambayoyi ne sai Shamharu ya yi murmushi ya ce, gashe kaɗan masu hikima, haƙiƙa ka yi tambayoyi masu amfani, sai dai ba su da muhimmanci a cikin wannan tafiya da za ku yi. Ka yi sanin cewa Sarki Azumul Gallar wani basarake ne da ke mulkin wata babbar duniya daga cikin nahiyoyin sama. Shi ko kundin tsatsuba guda uku ne. Akwai kundi na farko, wato na nawa, wanda su Jafar suke karantawa. Sannan akwai kundi na biyu wanda a halin yanzu su Riziyar suke karantawa. Shi ko kundi na uku yana nan an kammala kuma an ajiye shi a cikin fadar Azumul Gallar a can duniyar sama. Wannan kundi ne wanda nake so na je na ɗauko, amma dole ne sai na mallaki kubar mai fitawar zarbi. Wacce taimakon ku ne zan ƙera ta. Abu na farko da za ku tafi nema shine narkakken dutsen da ya fi kowane dutse girma a duniya. Shi dai wannan dutse a yanzu haka yana can wani tsibiri da ake kira Narul Mahut, a can kusa da ƙarshen duniya, bangon kudu. Ku yi sani cewar babu komai a wannan tsauni face duwatsu kala-kala waɗanda a ƙarƙashin su wuta ce take ci fiye da shekaru 40,000. Duk shekara sai ɗaya daga cikin duwatsun nan ya yi bindiga ya tarwatse, sai dai kaga tafasasshen wuta dutse ya cika dajin gaba ɗaya yana zama kamar teku. Idan kuka yi rashin sa'a kuka je wannan tsibiri a lokacin da ɗaya daga cikin dutsen nan ya fashe, kuma narkewa za ku yi saboda tsananin zafin dajin. Dole ne ku je inda wannan babban dutse yake wanda ya fi sauran girma, ku yi haka a kansa zira'i 40,000. Sannan ku ɗebo narkeken dutsen da kuka tarar ku kawo mini. Abu na biyu da za ku kawo mini shine dutsen wutar da ke duniyar ku zuwa wannan duniya tafiya ce ta shekara 40,000. Amma zan sanya ku a cikin sundukan tsafi wanda zai kai ku a cikin kwanaki 4. Inda za ku ɗebo dutsen wannan wuta akwai wasu halittu masu kama da birai. Hikimar ku ce kawai za ta ƙwace ku a hannunsu har ku iya ɗebo dutsen wutar ku baro duniyarsu. Abu na uku da za ku ɗebo shine rabin ruwan tekun duniya. Na san za ku yi mamaki ku ce ta yaya za ku iya ɗebo wannan ruwa? To ku sani cewar zan ba ku wani sirrin bututun tsafi wanda shine za ku tafi tsakiyar Bahar Zulmus. Ku sani cewar ita Bahar Zulmus ita ce cibiyar dukkanin tekun duniya. A nan ne za ku tsoma bututun tsafin da zan ba ku. Kuna tsoma shi za ku ga ruwa yana yin tsiri yana tafiya sama. A sannan ne ruwan yana rikida yana zama hayaƙi. Sai ruwan ya yi kamar kwana 40 yana tsiri a saman. Shi kuwa wannan hayaƙi gaba ɗayansa zai koma cikin bututun da na baku ya rufe kansa. Kuma shi ne rabin ruwan tekun duniya. In dai kuka samu nasarar kawo mana shi, sai an yi wahalar ruwan sha a duniyarku. Domin tekuna da koguna da ƙoramai za su kafe da yawansu. Ko da Shamhar ya zo na azancensa sai ya ɗauko abubuwa guda uku ya ajiye a gaban su Markawu Sabus. Abu na farko shine gatari wanda aka ƙera shi da lu'ulu'u. Abu na biyu kuma sundukin tsafi ne. Abu na uku kuwa shine bututun tsafi. Shamhar ya ce, ga kayan aiki na na baku. Yanzu zan haɗa ku da abokin tafiya wanda da shi za ku je wannan gurare gaba ɗaya. Kafin wani daga cikin su Markawu Sabus ya ce wani abu, tuni Shamharu ya kira wani aljini washi Darmazulu. Take aljinin Darmazaru ya bayyana. Kafin wani daga cikin su Jafaru ya ƙara cewa komai, sai Sarki Azumul Gallar ya dubi dakarun nan da suka zo da su Jafaru. Take suka kama su suka haɗa su da Sarki Azube da suka nufi wani ɓangare daban da su. Sai da aka yi wata 'yar doguwar tafiyar su sannan aka shigo wani ƙaton ɗakin. Babu komai a cikin ɗakin face tarin waɗansu manya-manyan tukwane na gilashi. A cikin tukwanen ruwan tsafi ne launi-launi yana ta faman zaɓalɓala. Wani ruwan sai kaga ja ne, wani kuma shuɗi ne, wani ko kore ne. A taƙaice dai babu kalar da babu. Ba tare da wani ɓata lokaci ba dakarun nan suka ɗaɗɗaura su Jafaru da wata sarƙar tsafi wanda da zarar su Jafaru sun yi yunƙurin kuɓuta za su ji kamar ana tsatsan jinin jikinsu. Bisa dole suka rungumi ƙaddara. Wani abin mamaki shine aljani Gurzum ya fi waɗannan dakaru girma da kwarjini, amma sarrafa shi suke kamar ɗan mitsitsin yaro da babba. Kowar su Jafaru suka ga an yi musu mummunan ɗauri haka, sai hankalinsa ya dugunzuma suka rasa abin da ke yi musu daɗi. Tsoro ya baibai zuciyarsu ta fara bugawa da sauri. Nan take dakarun nan suka kama har Sarki Azbir da ƙarfin tsiya suka nufi wata kwalba mai ɗauke da shuɗin ruwan tsafi. Nan take Sarki Azbir ya kama ihu da koke-koke yana roƙo a ƙyale shi. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin su Jafar kenan.
Dan ban san dalilin da yasa Sarki Azubir ya firgice haka ba har yake kuka. A daidai wannan lokaci ne Sarki Azumul Gallar ya shigo cikin ɗakin yana ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Kawai sai ya daka wa dakarun nasu tsawa ya ce, "Me kuke jira da shi ne? Maza ku jefa shi a cikin kwalbar mana." Kafin Azumul Gallar ya gama rufe bakinsa, tuni ɗaya daga cikin dakarun na ya sa hannu biyu ya buɗe murfin kwalbar mai kama da ƙaton faranti. Ai kuwa yana buɗewa ne aka jefa Sarki Azubir a ciki aka rufe, tamkar an sanya alli a cikin ruwa. Haka aka je Sarki Azubir ya dinga zagonyewa, tun yana ihu ana jin muryarsa har muryar ta dishe. A hankali gaba ɗaya jikin nasa ya narke ya cakuɗe da ruwan cikin tukunyar, ya dinga hautsinewa yana bori kamar kwalbar za ta fashe. Jim kaɗan kuma sai aka ga ainihin siffar Sarki Azubir kuma ya dinga rikida yana zama abubuwa iri-iri kamar kyanwa, maciji, kunama da sauransu. Sai da ya zama abu ɗari ba ɗaya. A cikin ɗarin ne ya zama wani irin mummunar gwaggon biri yana zama a kan sai kwalbar nan ta fashe da kanta. Gwaggon birin ne ya taho da ƙafafunsa ya je gaban Sarki Azumul Gallar yana mai sujada, wato yana mai mubaya a gare shi. Cikin tsananin farin ciki Azumul Gallar ya bushe da dariyar mugunta. Duk wani abin da ke faruwa su Jafaru na gani kuma tuni sun fara kuka da bakin ciki. Jafar ya dubi Gulzum ya ce, "Amma dai ka ci kunya, tunda ƙarfinka da girmanka ya zama na banza, ba za ka iya ceto mu ba." Gulzum ya yi tsaki ya ce, "Amma dai kai banza ne, wa ya gaya maka cewa ƙarfi da girma zai iya tasiri a nan? Ina mai tabbatar maka da cewar ko boka Shamhari ne ya kuskura ya faɗo nan ya zama nama sai yadda aka yi da shi. Bare ma ni daban da ba komai a cikin ilimin tsafi ba." Ita ko Elisa sai ta dubi Mazalish ta ce, "Ya ke ma'abociyar hikima, ina roƙonki da ki hanzarta tunanin kuɓutar da mu, in ba haka ba yanzu nan za a mai da mu irin abin da aka mai da Sarki Azbir." Ko da jin wannan batu ne sai hawaye zuba wa Mazalish ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewar hikima ko ƙarfi ko sihiri ba za su yi aiki a nan ba, domin sun zo gidan kakanninsu. Inda kun san ma abin da na sani, da kun gwammace mutuwa gaba ɗaya yanzu take. Ina da baƙin cikin sanar da ku cewar idan har Sarki Azumul Gallar ya mai da mu birrika, to har abada babu wanda zai iya dawo da mu ainihin siffar mu face shi kaɗai. Ku yi sanin cewar idan aka samu a cikin sundukin hasken aka tura mu duniyar mu, to mun tafi kenan, ba za mu sake dawowa ba, bare ma ya dawo da mu ainihin siffofinmu. Ku yi sanin cewar lokacin da sundukin hasken nan zai narke, to duniyar mu to tare da mu za ta narke, kuma shi kenan tamu ta ƙare." Mazalish na gama faɗin hakan, Sarki Azubir Gallar ya gama da tsahirta dariyarsa, sannan ya dubi su Jafar ya ce, "To idan akwai wanda yake da wata wasiya ga danginsa ko ‘yan uwansa sai ya faɗa kafin na jefa ku cikin kwalbar tsafi, tabbas zan taimaka na kai wasiyar." Mazalish ta share hawayenta ta ce, "Ina da wata wasiya amma ga masoyina jarumi Hubairu, abokin gaban Lukmanu. Ina son ka bashi labari na, ka faɗa masa cewar na baro ƙasata saboda shi, na kashe mahaifina saboda shi, kuma na rabu da mahaifiyata saboda shi, nan kawai na zama abokin rayuwarsa. Wannan shine kaɗai burina, lalle ina so na mutu ba tare da Hubairu bai san ni ba a duniya." Kuradin wannan batu ne sai Sarki Azumul Gallar ya yi dariya ya ce, "Wannan mai sauƙi ne, na miki alƙawarin zan idar da wannan wasiya. Waye kuma zai sake bayar da wata wasiyar daga cikinku?" Azumul Gallar ya tambaya. Jafar ya dube shi ya yatsi ne cikin raini, "Yanzu kai nan munafiki shine za ka yi amfani da mu wajen biyan buƙatar kanmu, mu kuma mu hallaka? To ka yi sanin cewa buƙatar ka ba za ta biya ba, kuma za mu dawo nan mu yaƙe ka mu tarwatsa ka dukkanin sirrinka." Korajin wannan batu ne sai Sarki Azumul Gallar ya tuntsire da dariya ya ƙare wa Jafar kallo sama da ƙasa, sannan ya ce, "Ya kai Jafaru, kai ko menene taƙamarka? Ka yi sanin cewar na fi ku ƙarfi, sihiri da komai, ta yaya za ku iya yaƙata har ku samu nasara a kaina?" Jafar ya ce, "Ba na taƙama da komai face sa'a. Ka yi sanin cewa babu wanda ya yi tsammani cewar za mu iya ɗauko kundin tsatsuba bare ma har mu iya samo kobar mai fitawar zarbi mu buɗe shi. Gashi yanzu har mun yi nisa a cikin karanta sa, kuma muna kan shafi na 21. Ba na mamakin cewar za mu iya kuɓuta daga hannunka har mu je wata duniya inda za mu haɗu da wani takadarin wanda ya fi ka." Azumul Gallar ya yi murmushi ya ce, "Yaro, ka yi kuskure, babu wani mahaluki kamata tsakanin duniyar ku da ƙasa da sauran nahiyoyin da ke nan sama.
Da wannan kalami nake yi muku sallama da ƙarshe, ina mai yi muku fatan riskar ajalinku a sauƙaƙe cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Yana gama faɗin hakan ne dakarun nan suka kama Jafaru, Yalisa, Gulzum da Mazalish suka tsoma su a cikin kwalaban nan masu ruwan tsafi. Nan take jikinsa ya fara narkewa tun suna yin ihu har suka kasa. Haka dai har sufofinsu suka juya zuwa na birrika kamar yadda aka mai da sarki Azibir. Ko da aka fito da su daga cikin kwalaban, wato bayan da kwalaban nan sun farfashe da kansu, sai suka jeri su huɗun suka zube gaban sarki Azumul Gallar suna masu yin sajada a gare shi. Cikin tsananin farin ciki Azumul Gallar ya kece da dariya, sannan ya dubi su Jafaru, wato ya dubi dakarunsa ya ce, ku tafi da su zuwa ɗakin sundukan haske. Cikin bayyana dakarun nan suka iza ƙeyar birrukan nan shida suka yi gaba da su, sai da suka yi tafiya da rabin sa'a cif sannan suka iso wani tangameman ɗaki. Babu komai a cikin ɗakin face wani mulmulelan ƙarfe mara nauyi a samansa an kifa wani zagayen kilishi mai siffar kwai, wanda ta cikinsa na iya hango wasu kujeru guda shida da ke cikinsa. Kujera ta farko tana gaba, sauran kujerun kuma kuwa guda biyar suna bayanta a jere reras. A gaban kujerar ta farko kuwa waɗansu 'yan ƙananan ramuka ne guda huɗu, ja, fari, kore da ruwan ɗorawa. Kowane rami a rufe yake da kilishi, amma akwai siririn ke tsafi a jikinsa. Da shigowar cikin wannan ɗaki ne sai su Jafaru suka yi arba da wannan gabjejen sunduki na farin ƙarfin gurar ruwa. Nan fa suka wangama baki suna kallon surar, dukkanin sun kasance a cikin siffar birai, kasancewar mamaki suka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki Azumul Gallar ya nuna su Jafaru da ɗan yatsansa, kawai sai suka ɓace ɓat, ba su bayyana ba sai a cikin sundukin ƙarfe. Sarki Azubir na gaba, Jafar, Yalisa, Gurzum, Mazalish na daga kujera na baya. Ko da suka tsinci kansu a cikin wannan sunduke sai suka mimmike tsaye suna ta dukan gilashin da ya rufe su don su samu damar fita, amma a banza, kamar suna dukan dutse. Ko da sarki Azumul Gallar ya ga haka sai ya sake nuna su da ɗan yatsansa na hagu. Take suka koma suka zauna. Zaman su ke da wuya ne sai sarki Azbir ya taɓa ɗaya daga cikin ɗan yatsan tafin da ke gabansa. Yana hakan ke da wuya ne sai wani irin haske mai tsanani ya bayyana a cikin sundukin tare da wata iriyar iska. Cikin gaggawa Azumul Gallar da dakarunsa suka ruga waje suka rufe ƙofa da ke bakin da ke ɗakin. Baya kamar daƙiƙa 10 ne sai ɗakin nan ya kama girgiza. Nan take sundukin nan ya wato nan take sundukin nan ya tumɓuke kansa daga cikin wasu turakan ƙarfe da aka ɗaɗɗaure a jiki, ya yi fitar burgu ta cikin wata tangamemiyar fada. Ko da sundukin nan ya bayyana a sararin samaniya sai ya juya ya kalli ƙasa ya fara azababban gudu ɗauke da birrika shida a cikinsa. Sai dai wannan gudun da sundukin yake yi ya fi gaban kwatance, domin zai iya cin zango miliyan 1000 a cikin daƙiƙa 5. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafaru bayan sun faɗa cikin shafi na 21 a cikin kundin Tsatsuba. Al'amarin Gimbiya sai makuwa lokacin da ta riƙe mashi ta nufi jarumi Hubairu ga dangadan da niyyar soke shi. Kawai sai aka ga sararin samaniya ta cika da wasu irin fararen abubuwa masu kama da balbelu. Cikin sauri sarki Lukumanu ya ɗaga kansa sama ya fara nazari abubuwan don ya ga ko menene. Ita ma Gimbiya Sima sai ta tsaya kyam tana kallon.
Sai suka ƙara himma da gudu cikin sararin samaniya, ba su isa gidan bokanya Samaratu ba sai da ya rage saura sa'a 1.5 Gimbiya Sima ta rasa rayuwarta. Da zuwa suka iske hadiman Samaratu a shirye suna tsaron gidan. Da yake an fi ƙarfin su, nan da nan aka kashe su cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba. Daga nan su Hubairu suka shiga neman inda Sima take, ɗaki-ɗaki, lungu-lungu da saƙo-saƙo. Nan ma sai da suka shafe sa'a guda da kusan rabin sa'a sannan suka riske ta a cikin ɗakin tsafin Samaratu kwance bisa wani gadon ƙarfe wanda wata iriyar tsafaffiyar wuta ta kewaye shi sama da ƙasa. Hubairu ya ruga da gudu don isa gare ta, ko da ya je dab da gadon sai ya ja da baya da sauri saboda tsananin zafin wannan tsafaffiyar wuta, domin jiya kamar naman jikinsa zai narke. Ko daga nan haka ne sai wani daga cikin dakarun aljanun nan ya ce, ya kai Hubairu, shin ka manta ne cewar mun shigo gidan ma'abota tsafi ne? Lalle ba za ka iya dosar wannan gado ba face da neman tsari daga Allah. Sa'an da Hubairu ya ji wannan batu ne sai kawai ya fara kiran karanta addu'o'i kai tsaye ya nufi wannan gado. Yayin da ya tunkare shi Sai zafin wutan nan ya ringa raguwa yayin da yake kusantarsa. A hankali sai wutan nan ta riga zuƙewa da kanta tana ƙanƙancewa. Ko da ya je dab da gadon kuwa sai wutan nan ta ɓace gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba Hubairu ya soma karanta addu'o'i nan wacce sarki Hudas ya bashi yana tofawa a cikin Sima. Yana gama tofawa kuwa sai hannayenta da ƙafafunta suka fara motsi, daga can kuma sai idanunta suka buɗe a hankali. Cikin firgici ta miƙe zaune zumbur tana kalle-kalle. Ko ta ga jarumi Hubairu a gabanta sai ta yi hamdala. Shin cikin farin ciki tsananin ta ce, ya kai masoyina, ina waziri na Kandaru, ina su Jafaru, wai shin nan a ina muke ne, su waye waɗannan tare da kai? Yayin da jarumi Hubairu ya ji wannan tambayoyi ne sai ya janye jikinsa daga cikin nata suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya ke a bar ƙaunata, ki sani cewar yau kwanakin ki 94 kenan kina barci, sai yau Allah ya nufa kika tashi. Su kuwa su Jafaru da wazirin ki ban sana inda suke ba, ni ma dai ina da sauran shan ruwa ne a duniya, shi yasa muka sake saduwa. Cikin tsananin farin ciki Gimbiya Sima ta tattaro natsuwarta ta ƙura wa Hubairu ta ce, ban gane wannan batu naka ba, yaya aka yi ne barci har na tsawon kwana 94? Ai ni a tsammani na duk bai wuce na yi sumanin yin daƙiƙu ba. Hubairu ya yi murmushi sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru gare su shi da waziri Kandaru lokacin da sarki Lukmanu ya sa aka ɗaure su don ya hallaka su, har mahaifinsa Masa'uri da aljani Abtarar Hudas suka kawo musu ɗauki, kawo izuwa lokacin da suka yi gumurzun fada, wato gumurzun fada shi da sarki Lukmanu, har a karo na biyu sa'an da ya yi ƙoƙari, wato sa'an da ya yi koyi yaƙi a wajen sarki Hudas, har ya sami labarin inda take ya zo don ya ci rayuwarta. Ko da Hubairu ya zo nan a zancensa sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Sima ta fashe da kuka ta sake cewa tana mai yi wa Allah godiya. Wannan karan babu mai raba su har sai mun zama miji da mata. Sima ta ƙara cewar kawai, amma fa lamarin Lukmanu akwai al'ajabi, ashe bai mutu ba yana nan a raye. Ni fa har gaban idanuna ka karya masa wuya, tabbas wannan mutum ya cika shaidani kuma hatsi. Hubairu ya ce ƙwarai kuwa, ai abin da na fahimta shine duk wannan artabo da na yi ba da shi aljani ne na yi. Gangar jikinsa ce kawai ba ruhinsa ba ne. Yake masoya ta ke sanin cewar yanzu ba mu da lokaci da doguwar yin hira, zai bi kyau mu hanzarta barin wannan guri. Kafin Gimbiya Sima ta buɗi baki ta ce wani abu, kawai sai suka ga gaba ɗaya ginin ɗakin da suke ciki an ɗauke shi an bar su a tsakiyar fili, tamkar an ɗauke murfin tukunya an ajiye gefe guda. Kawai sai ganin waɗansu jibga-jibgan aljanu kimanin su miliyan 1 sun yi musu ƙawanya, kowannen su riƙe da mugun makami. Ba zato ba tsammani kuma sai suka ga sarki Lukmanu bisa da duma ta tsafe ta sauke shi dab da Hubairu suka fuskanci juna sai murtuke fuska. Bayan iskar kundin tsatsuba ta gama zuƙe su Jafaru sun fada cikin shafi na 12, sai suka tsinci kansu a tsakiyar makeken gari mai manya-manyan gine-gine iri-iri na zamani. Wasu gidajen an gina su ne da dutsen zallar, wasu kuma da ƙarfe, wasu kuma da itatuwa. Duk ginin da suka duba sai ka kamu da tsananin sha'awarsa saboda tsananin kyawunsa da irin hikimar da aka yi wajen gina shi. Da rasa Jafar ke da wuya ne a cikin garin sai ga jama'a na taɓa ɓullowa daga cikin gidajensu, sai ka ce ramukan tururuwa ne aka buɗe suke fitar burgu. Kafin ƙyaftawar ido miliyan jama'a sun kewaye su Jafaru suka zama tamkar mutsi-mutsin tsibiri a tsakiyar teku. Kowar su Jafaru suka dubi jama'ar garin sai suka ga ashe halittun jikinsu wata iriya ce ba irin ta bil'adama ba sak. Kowannensu na da zagayayyen ƙaho guda biyu a gefen kunnuwansu tamkar lauje. Kunnuwansu fankama-fankama ne, haka kuma hancinsu dogaye ne sirara tamkar sillan kara, amma sauran abubuwan jikin nasu irin na bil'adama ne sosai. Mazansu da matansu suna ta ɗauke da makamai kala-kala, sai muzurai suke kamar su cinye su Jafar ɗanyu. A wannan lokaci tuni jikin Yalisa, Masharila da Gulzum ya fara karkarwa. Jafar ne kaɗai bai tsorata ba, domin tsayawa ya kyam ya riƙe ƙugu yana kallon su kawai, ba zato ba tsammani.
Mai sauraro, a nan za mu dakata sai in mai daka ya kai mu shiri na gaba don jin ci gabar wannan ƙasaitaccen labari. Ina mai bai mai sauraro haƙuri na rashin fitowar littafi na Izzar Sarakai, littafi na huɗu, wanda insha Allahu yana nan dai akan hanya ba tare da jimawa ba. Domin ba ni shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓa na ta wannan lambar 08106050146.
6. Daga naku El Ibrahim Production TV. Na gode.
Don samun sabon bidiyon, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.